فإذا استويت أنت ومن معك على الفلك فقل الحمد لله الذي نجانا من القوم الظالمين. وقل رب أنزلني منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. إن في ذلك لآيات وإن كنا لمبتلين.
Fa'iza stawaita anta, idan ka daidaitu kai annabi Nuhun, wa mamma aka da wanda suke tare da kai, alal fulki akan jirgin ruwa, faqul, ga addu'ar da zaka yi, sai ka ce alhamdulillahi allazi najjana, yabo ya tabbata ga ubangijin da ya tsamar da mu, min alqawmi zalimin, daga mutanen da suke azzalumai. Wa qul, kuma ka ce rabbi anzilni, ya Ubangiji ka saukar da ni, munzalan mubaraka, saukarwa mai albarka, wa anta khairul munzilin, lalle kai ne fiyayyen mai saukarwa, kai ne fiyayye na dukkan wani wanda zai ba da masauki. Da haka ina roƙonka saukarwarka saukarwa mai albarka. Akwai a wata ƙira'ar mutawatira wa qur rabbi anzilni manzilan mubaraka. Akwai bambanci tsakanin munzal da kuma manzil. Munzal masdari ne na anzala yunzilu munzalan ko anzala yunzilu inzalan. Da al-inzalu da al-munzalu kaga masdar ne. Saukar da ni saukarwa mai albarka, ma'ana ta yadda zaka saukar da ni albarka tana baibaye da ni. Amma kira'ar manzil sai zanto ismu makan ne ala wazni maf'il. Wa qur rabbi anzilni manzilan mubaraka, ya Allah ka saukar da ni wurin sauka mai albarka, can kuwa saukarwa mai albarka. To kaga kira'ar guda biyu duk ta ba da ma'ana, sai ya zanto saukarwar da aka yi masa akwai albarka, wurin da aka saukar da shi kuma akwai albarka. Domin kira'ar guda biyu ta fa'idantar da waɗannan ma'anoni guda biyu idan ka haɗa su da juna. Wa anta khairul munzilin. Sai Allah ce inna fi zalika la'ayat, lalle a cikin wannan kisa ta annabi Nuhu akwai ayoyi masu jan hankali. Wa in kunna lamubtalina, lalle ba mu kasance ba face masu jarrabar mutane. Jarrabawa muke, mukan jarrabi mutane domin mai imani ya bayyana, wanda baya da imani kuma ya bayyana a sarari a gan shi. Bayyanar ba wai a wurin Allah ba, domin Ubangiji ta'ala ya sani tun kafin ya jarrabi mutane. Bayyanar a wurin mutane, bayyanar a wurin aljanu, bayyanar a wurin mala'iku, domin da mutane da aljanu da mala'iku duk ba su san gaibu ba, amma Ubangiji ta'ala ne ya san gaibun komai da komai. Yakan jarraba don ya bayyana, amma ba wai shi ya sani ba, subhanahu wa ta'ala. To a nan gurin a taƙaice a nan haka kissar ta tuke a nan gurin. Kar ku manta ba mu faɗaɗa bayani akan ta ko kawo ayoyin da suke da alaka da ita ba, domin mun karanta ta a cikin suratu Hud tare da magana mai yawan gaske, sannan kuma mun karanta ta da daɗewa a cikin suratul A'raf. Kissar ta maimaitu cikin suratul A'raf da wani ɓangare na suratu Yunus da wani ɓangare kuma na suratu Hud. Kuma a cikin suratu Hud an faɗaɗa ta sama da sauran wurare da ta zo a cikin Alkurani. Da haka a nan gurin sai muka bi ta sama sama. Amma abin da ya kamata mu ɗauka na darasi a ciki guda ɗaya kawai zan tunatar da mu wanda mun ɗauke shi a baya. Ubangiji ta'ala ya ce fasluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka. Cikin wannan jirgin ruwa ka riƙi dukkan halitta dangi biyu, mace da miji, mace da namiji, sannan kuma ka riƙi iyalinka. Illa man sabaqa alaihi alqawlu minhum, sai waɗanda kalma ta tabbata cewa Allah zai musu azaba, wannan ba za ka riƙe su ba. To Allah ya yi alƙawarin cewa zai tsamar da shi, shi da iyalinsa, kuma a nan ya ce a cikin jirgin ruwa ya shigar da iyalinsa. Lokacin da ruwa ya ta ambaliyar ruwa ta zo, annabi Nuhu alaihi salam yana ƙoƙarin ya shiga, mutane sun shiga, sai ya hango ɗansa daga nesa. Hango shi da yayi sai ya ce ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin, ya kai ɗana zo ka hau tare da mu, kar ka kasance cikin kafirai. Qala sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Sai dan ya ce a ni ba zan hau ba, tunda shi ba mummuni ba ne. Ya ce ni ba zan hau ba, in dai jirgin ruwa ne kake tsammanin zaka tsira, ni ga wani dutse can idan na hau, idan ambaliyar ruwa ta gama na sauko. Sa'awi ila jabalin, zan je in fake ga wani dutse can, Ya'simuni min alma, wanda zai tsare ni daga ambaliyar ruwa. Qala la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Annabi Nuhu ya ce yau babu wanda za a tsare daga al'amarin Allah na azaba sai wanda Allah ya ji kansa. Wani wuri wanda ba nan ba ba zai tsamar da kai ba, hawa dutse ko shiga kogon dutse duk ba zai amfani ba. A ina amfanin ka hau dutse, ruwan fa daga sama daga ƙasa ne. Fa fatahna abwaaba as-sama'i bima'in munhamir wa fajjarna al-arda uyunan faltaqa al-ma'u ala amrin qad qudir. Ruwa daga sama, ruwa daga ƙasa, ina zaka tsira kenan? In ka hau dutse ka sake matsawa inda ruwan yake, in ka sauko ƙasa kuma ga na ƙasa yana nan, kaga babu inda mutum zai. Kafin su gama tattaunawa Allah ce wa hala bainahum al-mawj fa kana min al-mughraqin. Sai irin wato ainihin igiyar ruwa ta yi tsiri a tsakaninsu, ta shiga tsakaninsu, ta yadda annabi Nuhu baya hango dan, dan kuma baya hango annabi Nuhu. Fa kana min al-mughraqin, dan ya kasance cikin wanda aka dulmiyar aka halakar da su a cikin ruwa. Sannan Allah ce wa qila ya ardu la'i ma'aki wa ya sama'u aqli'i wa ghidha al-ma wa qudiya al-amru wastawat 'ala al-judi wa qila bu'dan lil qawmi adh-dhalimin. Aka ce da ƙasa haɗiɗe ruwanki, ya ke sama kame naki, wa ghidha al-ma'u, nan da nan kawai sai aka kafar da ruwan kamar ba a yi komai ba. Wa qudiya al-amru, an riga an gama al'amarin halakar da mutanen annabi Nuhu. Wastawat alal judi, jirgin ruwan kuma ta tsaya akan wani dutse da ake kira aljudi. Wa qila bu'dan lil qaumi adh-dhalimin, kuma aka ce azaba ta tabbata ko nisantar rahama ta tabbata ga mutanen da suke azzalumai. An riga an gama komai, annabi Nuhu ya ga ɗansa ya halaka. Nan gurin akhazatu atifatul ubuwa, tausayi irin na uba sai ya riƙe annabi Nuhu, yake jin takaici ko damuwar wato rashin ɗansa. Yake cewa ya Ubangiji, ka min alƙawari, ka ce zaka tsamar da ni ne da iyalina, wa inna wa'adaka alhaqu wa anta ahkamul hakimin. Alƙawalinka gaske ne, sannan kuma lalle kai ne mafi hikimar masu hikima. Sai Ubangiji ce ya Nuhu innahu laysa min ahlik, ɗanka baya cikin ahalinka, innahu amalun ghairu salih fala tas'alni ma laysa laka bihi ilmun inni a'izuka an takuna min aljahilin. Aikinsa ba mai kyau ba ne, dan haka baya cikin ahalinka. Karka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa, ina maka wa'azi kar ka kasance cikin jahilai. Kakkausan harshe da Allah ya magana da annabi Nuhu alaihi salam da shi kenan. Kaga nan gurin dangantakar kasancewar annabi Nuhu uba ne ga wancan dan bata amfani dan ba. Dangantakar kasancewar dan yana takama ya fito daga gidan annabi manzo mursali bata amfane shi mutum da shi bai imani ba. Da haka yau duk wanda zai da'awar shi dangin annabi ne, shi jikan annabi ne, shi sharifi ne, shi kauri kauri ne, shi wane ne, wallahi ba zai masa amfani ba sai ya bi Allah, sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kafin a kirayi mutane gaba ɗaya sai da aka kirayi Ahlul Baiti a keɓance, duk da cewa za su shiga cikin mutane. Duk kalmar ya ayyuhan nas ta shafi kowa a duniya, dan gidan annabi da wanda ba dan gidan annabi ba, Ahlul Baiti da wanda ba Ahlul Baiti ba, sharifi da wanda ba sharifi ba. Amma kafin a ce a kira gaba ɗaya sai da aka ce annabi wa anzir ashiratakal aqrabina, ba ce ba al muqarrabina, al aqrabina, mafiya kusa din a dangin ba. Annabi kuma ya kirawo su, ya ce ku tsamar da kanku daga wuta. Ya kiraye su a haɗe, ya ku Banu Hashim, Banu Abdul Muttalib, Banu La'ay bin Ghalib. Sannan kuma ya kiraye su a keɓance, ya ke Safiya ammatu Rasulullah, ya ke Fatima bintu Rasulullah, duk gaba ɗaya sai da ya wannan. Ya ce ku tsamar da kanku daga wuta, ranar tashin kiyama ba zan wadatar da ku komai ba. To ya za a yi kuma kai yanzu sai ka ɗauka wani zai wadatar da kai wani abu? Ga manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zai wadatar da kai komai ba sai ka bi Allah, ka bi shi manzon Allah. Ga annabi Nuhu bai wadatar da ɗansa komai ba tun da ɗansa bai yi imani ba. Shikenan kai yau dan ka ce kai sharifi ne ko kai jika annabi ne, shikenan sai ka sha. Wani ma ba sharifi ba yanzu, wanda wani ma ba sharifi ba ne ba, ba dangin gidan annabi ba ne ba, shi ma ya yarda, amma mabiyin wani shehi ne ko wali, shi ma sai ya raba aljanna. To shi Shehu ma ina ga aljannan, ballantana kai kuma kai ka raba, kai ka zama wakilin rabawa. Ko shakka babu akwai ganganci, ko shakka babu akwai yiwa Qur'ani karan tsaye. In dai za mu karanci Alqur'ani yadda ya dace, mu fassara sa yadda ya dace, ba za mu yadda da irin wannan tatsuniyoyi da za a rinka ba mu ba waɗanda za su kautar da mu daga tafarkin baban Kasim sallallahu alaihi wasallam. Da haka lalle ya kamata a yi hattara. Faɗakarwa ta biyu a nan gurin, Ubangiji ya ce fa izastawaita anta wa man ma'aka alal fulki fa qul alhamdulillahi alladhi najjana min alqawmi adh-dhalimin wa qul rabbi anzilni munzalan mubaraka wa anta khairul munzilin. Waɗansu malamai suka ce faɗin anzilni munzalan mubaraka Shin yana yin wannan addu'ar ne na a saukar da shi a cikin jirgin ruwa saukarwa mai albarka, ko kuma a'a, yana addu'a ne na a saukar da shi bayan ruwa ya kafe ya fito daga cikin jirgin ruwa akan ƙasa saukarwa mai albarka? Ya iya ɗaukan ma'anar farko, ya iya ɗaukan ta biyu, ya iya ɗaukan kuma duka gaba ɗaya. Amma zahirin lafazin Alkur'ani ya fi nuna ma'ana ta biyu sama da ta farko. Amma ma'anan farko ma waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun ambace ta, cewa da ya ce anzil ne, abin da yake nufi saukar da ne cikin jirgin ruwa saukarwa mai albarka, domin idan saukarwa mai albarka sai jirgin ruwan ya tuntsire da mutum, ko ba haka ba? Amma dai ma'anar cewa anzil ne, wato fitowa daga cikin jirgin ruwan ya sauka a wuri mai albarka bayan ƙasa ta riga an kafar da ruwan da ke kanta, to wannan shine ma'anar da ta fi fitowa fili. Sannan abu na uku wanda da kanshi za mu rufe ita wannan kissa ta Annabi Nuhu alaihi salam, faɗin anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, ko kuma a can cikin suratu Hud da ya ce bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Waɗansu sukan ce idan mutum zai hau jirgin yanzu irin wannan addu'ar zai yi, irin wadda Annabi Nuhu ne yi da ya ce bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Wato ina hawa wannan jirgin ruwa da sunan Ubangiji majriha, wanda shine mai gudanar da ita, wa mursaha kuma shine mai tsayar da ita jirgin ruwan, inna rabbi laghafurur rahim. Daga rasat alfulk idza waqafat wa thabatat ala shati'i, a larabci sai a ce rasat arrusu, tsayawar jirgi, wato ba tare da ya kada ba idan an tsaya a gaci, an gane ku? To sai waɗansu suke gani idan zaka hau jirgin ruwa yanzu abin da zaka ce kenan bismillahi majriha wa mursaha. Sannan kuma idan zaka sauka a wani masauki sai ka ce rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, ya Ubangiji saukar da ni saukarwa mai albarka ko wurin sauka mai albarka, domin kai ne fiyayyen mai saukarwa. To ko shakka babu wannan kissa ce ta Annabi Nuhu alaihi salam, kuma lalle abin da Annabi Nuhu ya faɗa kenan. Amma abin da manzo sallallahu alaihi wa sallama ya koyar da mu za mu ce yayin da za mu hau kowane irin abin hawa, sawa'un ya kasance jirgin ruwa ne, sawa'un ya kasance wata dabba ce, ko ma menene, abin da manzo Allah ya karantar da mu daban da wannan, ba wai ta zabi bismillahi majriha wa mursaha ba. Sannan in za mu sauka a masauki, abin da manzo Allah kuma ya karantar da mu daban da wannan ne. Akwai hadisin Ali bin Abi Talib, akwai hadisin Abdullah bin Umar, dukkanin su hadisai ne ingantattu. Na fi so in karanta wani na Ali bin Abi Talib kai tsaye dan a jere ki kuma wato da waɗansu darussa a ciki da za mu fahimta, ba tsawo gare shi ba. Ali bin Rabi'a ya ce shahidtu Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu utiya bi dabbatin liyarkabaha. Na zo wajen Ali bin Abi Talib an kawo masa wata dabba zai hau, doki ko jaki ko raƙumi ko alfadari. Falamma wada rijlahu fi rikab, yayin da ya sanya kafarsa akan likafanin, kala sai ya ce bismillah. Wato hawan da zaka yi kenan kana mai cewa mai bismillah. In mota ce ka buɗe, lokacin da ka buɗe ka daga kafar ka zaka saka a ciki kana cewa bismillah. Haka in wani abin hawa ko ma wanne ne, in keke ne lokacin da ka taka faida, in mashin ne lokacin da ka daga kafar ka zaka hau. Falamma stawa ala zahriha, yayin da ya daidaitu akan dabba din, kala sai ce alhamdulillah. Thumma qala, sannan sai ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Wato tsarki tabbata ga Ubangiji da ya hore mana wannan abin hawan. Kaga lafazin haza ishara ce da ta shafi dukkan wani abin hawa, keke ne, jaki ne, doki ne, alfadari ne, mota ce, jirgi ne, jirgin ruwa ne, haza, domin horewar da ita Allah ce. Dan ya ce wa sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin. Ba mu kasance masu iko akan wannan abun ba in ba dan Allah ba. In ba dan Allah ya hore ba, ta yaya dan adam zai kama raƙumi ya hau? Raƙumi ɗaya in za ka kwatanta shi da mazaje mutum nawa za su yi ƙarfinsa? Ta yaya dan adam zai kama doki? Ta yaya mutum zai kama shanu guda biyu ya sa musu asirka, ya ɗora musu amalanke su ja, ya ɗora dambunan gero ko na dawa, shi ma ya hau, kuma iyalin gidansa su hau a kai? Laula taskhirul ilahi, ba dan horewar Ubangiji ba. Wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Lalle mu ɗin nan masu komawa ne zuwa ga Ubangiji. Bayan ya faɗi wannan, sun maƙala, sannan sai ce alhamdulillahi thalatha marrat, hasu uku. Sannan sai ce Allahu akbar thalatha marrat, hasu uku.
Wato alhamdulillah, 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 Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kar mi nisa da yawa. Abu na farko shine me? Bismillah lokacin da zaka hau. Bayan ka hau kuma sai me? Alhamdulillah, subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bayan wannan kuma sai me? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Daga wannan fa sai me? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Har yanzu ba kare ba in dai sunna ce. Sun maƙala, sannan sai ce subhanaka inni zalamtu nafsi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Tsarki ya tabbatar maka ya Allah, lalle ni na zalunci kaina ta hanyar sakaci da waɗansu wajibai ko zakewa waɗansu haramun, ta hanyar fifita wani abu na duniya akan lahira a wani lokaci, ta hanyar sakaci da wani abun lada in shagala da wanda yake ba mai lada ba ko da ba zunubi ko a cikinsa. Duk wannan nau'i ne na zaluntar kai. Faghfir li, ka gafarta min, innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, ba mai gafarta zunubi sai kai. To wannan shine abin da mutum zai hau. Ko yau aka tashi da karatu kaje zaka hau mashin ɗinka, zaka hau kawasakin ka, besban ka ko keken ka, abin da zaka faɗa kenan. Ballantana wanda zai hau mota shi ma abin da zai faɗa kenan. Waɗannan ababen. Bayan Ali bin Abi Talib ya karanta wannan, thumma dhahika, sai ya fashe da dariya. Faqila, sai aka ce ya amiral mu'minin, min ayyi shay'in dhahikta, me yasa ka dariya? Faqala, sai ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam fa'ala kama fa'alt, na ga manzon Allah ya aikata irin waɗannan ababen da kuka ga na yi muku. Thumma dhahika, sannan yayi dariya. Da haka ni ma fa qultu, sai na ce da shi ya rasulullah, min ayyi shay'in dhahikta, manzon Allah me yasa ka dariya? Fa qala, sai manzon Allah ce inna rabbaka subhanahu wa ta'ala ya'jabu min abdihi idza qala ighfir li dhunubi ya'lamu annahu la yaghfiru dhunuba ghairi. Ubangijinka na mamakin bawa, mamaki ne ya bashi lada, mamaki na bawan yayi aiki na gari. Yayin da bawa ya ce ighfir li dhunubi, ya Allah gafarta min zunubaina, abin da yasa ya faɗi hakan ai ya san ba mai gafarta zunuban sai ni, in ji Allah. Ina fata an fahimta. Wannan hadisin Ahlus sunan ko ashabus sunan. Wajen yin tafiya, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cikin sahihi Muslim, ya ce manzon Allah ya kasance izastawa ala ba'irihi kharijan ila safarin. Manzon Allah ya kasance idan ya hau dabbarsa yana mai fita zuwa ga balaguro, kabbara thalathan, zai kabbara so uku. Thumma qala, sannan ya ce subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Sai ce Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wattaqwa wa min al'amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadha watwi anna bu'da. Allahumma anta as-sahibu fi safar wal khalifatu fil ahl. Allahumma inni a'udhu bika min wa'tha'i as-safar wa ka'abati al-manzar wa su'il munqalab fil mali wal ahl. Wannan idan mutum zai tafiya kenan, balaguro. Daga nan zaka dan batta, zaka Zaure, zaka Daura, daga nan zaka Lagos, zaka Saudiya, zaka Gwarzo, zaka Kwatano, duk dai inda zaka ƙasar Inyamurai, duk dai inda zaka, abin da dai zaka faɗa kenan bayan ka hau abin hawa. Ina fata an fahimta. To kun ga a nan gurin wato mutum zai kabbara sau uku, sannan ya karanta subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin, sannan ya karanta du'a safar, Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadha albirra wat taqwa. Ya Ubangiji, muna roƙonka a cikin wannan tafiya tamu albirra, mu zama masu siffantuwa da aiki na neman lada, wat taqwa, mu zanto masu daidaituwa akan takawa, shine nesantar dangin haram wajen ci, wajen sha, wajen magana, wajen aiki. Wa min al'amali ma tarda, muna roƙonka arzuta mu irin aikin da zaka yarda da shi. Allahumma hawwin alaina safarana haza, ya Allah sauƙaƙe mana wannan tafiya ta mu ta zanto mai sauƙi, ba wahala a ciki. Kar ana tafiya a yi fanco, kar ana tafiya a yi karo, kar ana tafiya a game da hadari. Wato anna bu'da, linke mana nisan tafiyar mu ga ta zama gajeruwa, domin idan kana ganin tafiya gajeruwa ka fi samun ƙarfin yin ta sama da in kana ganin ta maka nisa. Allahumma anta sahibu fi safar, ya Ubangiji kai ne sahibi a halin tafiya, wal khalifatu fil ahl, kuma kai ne halifa a gida. Ma'ana a halin tafiya kai zaka ba mu kariya, iyali da dukiya da muka bari a gida kuma kai zaka ba su kariya. Allahumma inni a'udhu bika min wasa'is safar, Ya Allah, ina neman tsarinka daga wahalhalun tafiya, wa ka'abatil manzar, da mugun gani, wa su'il munqalab, da mugun abin da za a dawo a taras, fil mali wal ahl, a cikin dukiya da kuma iyali. Kaga manzon Allah ya game komai sallallahu alaihi wasallam. In ka aka ƙyale kai addu'a, ba za ka iya, za ka faɗi shafi biyu kana yi, ko malamin ka ya rubuta ma shafi biyu kana yi, amma ba za ka tattare waɗannan ababen ba. Dan manzon Allah an bashi jawami'ul kalim. Jawami'ul kalim shine jumla gajeruwa ta tara ma'ana mai faɗin gaske. To wannan idan mutum zai balaguro abin da zai faɗa kenan. Yana daga cikin abin da yake da ban sha'awa, idan mutum ya shiga jirgin Saudiya zai tafiya, zaka ji an karanta wannan. Jirgi na fara yadda zai tashi, zaka ji ana karanta wannan dan mutane a su saba, a tuna musu ita. Wa idza raja'a, idan ka dawo gida fa, qala hunna, sai mutum ya faɗi waɗancan ɗin da ya faɗa lokacin da zai tafi. Kun gane? Wa zada fihinna, abin da zai ƙara a cikin su sai ya ce aibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamiduna. Abinda zai faɗa kenan bayan ya faɗi wancan. To a cikin halin tafiya, ko a mota kake ko akan kowane irin hawan hawa, akwai tudu akwai gangara. Ko da jirgi ne akwai tudu, wani lokacin zaka ji an yi sama, wani lokacin ayi ƙasa. To sahabbai sun kasance in suna tafiya tare da manzon Allah, duk lokacin da alawu thanaya suka hau wani wuri mai tudu, kabbaru, sai su yi kabbara. Wa iza habatu, in kuma sun gangara, sabbahu, sai su yi tasbihi. Wannan ko a mota kake, in ana hawa tudu sai ka kabbara Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Lokacin da ake shiga gangare kuma kana subhanallah, subhanallah, subhanallah. Me hikimar da ke cikin wannan? Lokacin da ka hau wani tudu ka hango wani a ƙasa, ko yaya sai ka ji kai din ba dama ne, to sai ka ce Allahu akbar, ma'ana Allah na sama da kai. Ina ba ta an fahimta. Lokacin da kai gangare, ko yaya sai ka ji wani kaskanci, ga ka can kai gangare, ka fito ko baka fito ba. Kar ka ɗauka kuma wannan gangaren ya shafi Ubangiji. Subhanallah, Allah ya fi ƙarfin ya gangare, yana sama da kowa. Wa huwa al-aliyul kabir, wa huwa al-aliyul azim, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, wa huwa al-hakimul khabir, subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. Kaga yadda sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam take. To wannan shine abin da ya dace mu faɗa. Duk wani abin da malaman tafsiri za su faɗa kan wa qur rabbi anzilni manzalan mubaraka, gaskiya ko bismillahi majriha mursaha, ga dai yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu. Waccan kisa ce ta annabi Nuhu, da kyau azan da ke ciki. Amma waɗansu adab in mun samu na manzo sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu sun ɗara wato na dukkan wani wanda wani annabi ya zo da su ta fuskar falala, da kuma cewa su ne wajibin bi, tun da shi ne annabin da aka turo mana a halin yanzu. Allah ko ya ce li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. Sai wajen masauki zaka ce rabbi anzilni manzala mubaraka. Wannan hadisin Muslim ya riga nuna mana na Khawla bintu Hakim, wanda ce manzon Allah ya ce dukkan mutumin da ya sauka a wani masauki sai ya ce me? Mun karanta a cikin waɗansu 'yan darussa da suka wuce baya. A'udhu bi kalimatillahi at-tammat min sharri ma khalaqa. Abinda kawai zai faɗa kenan. Duk inda aka sauke ka masauki, a birni ko a ƙauye, a karkara, a gidan kara, a hotel ne zaka zauna, a wani guest house na alfarma, abinda zaka faɗa kenan: a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaqa. Manzo Allah ce dukkan wanda ya karanta wannan a masaukin da ya sauka, to babu abin da zai cutar da shi har ya bar wajen, insha Allah. Na'am.
Game da tafiya wajen yin kabbara da tasbihi a hawa ko gangara. To idan ya kasance wata doguwar tafiya ba hawa ba gangara.
Babu yadda za a ka yi tafiyar da ba hawa ba gangara, ba zai yi ba. Eh.
Hawan ko gangara.
Eh.
Rabin kilomita.
Ban ji ba.
Akwai lokacin da za ku wuce hawan ko gangara.
Eh.
Ya kasance tafiyar tsakanin kafin ka ƙarasa wani gurin ko rabin kilomita za ga doguwar tafiya ce ba hawa.
Za ka yi kabbara gwargwado yadda za ka iya, ba ya iyakance maka adadi ba. In so ɗaya kai ka wadatar, in ka ƙara akan haka kuma ƙarin falala ne akan ka, ya zama nurun ala nur. Haka in gangara tana da tsawo, za ka yi tasbihi so ɗaya, in ka ƙara akan wannan shikenan. Duk abin da ba a bashi iyaka ba, kar mutum ya bashi iyaka. Manzon Allah bai ce sai ka yi ta faɗa ba har ka gama gangara. Inda za ka yi hakan shikenan, amma bai ce dole haka za ka yi ba. Sahabbai dai in sun hau tudu suka yi kan yi kabbara, in sun je gangare kuma sukan yi mai tasbihi, amma ba iyakance mana adadi ba. Sannan su yanzu kai a mota ne, duk doguwar gangarar ka Zaka samu cewa cikin waɗansu 'yan mintuna ne. Ka tuna so akan raƙumi ko akan doki suke yi hawa kafin su shinye hawa ɗaya, wani lokacin sai mutum ya fi awa ɗaya yana yin sa in tafiyar ƙasa ce. Haka idan ya zo gangara wata gangara. An gane ko?